Sai haƙuri.
Ke ce babban wanda aka mutuwa, Sabira.
Sai haƙuri, Sabira. Allah ya ji kansa.
Gafarta masa.
Allah ya gafarta.
Allah ya sa ya huta.
Mu za mu koma daga wajen.
Allah ya ji Allah ya gafarta wa
Za mu koma.
Allah ba da
Allah ya sa ya huta. Allah kyauta namu zuwa.
Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa.
Sannun mu, sannun mu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya, sannun ku.
Sannu, ka shigo?
Bismillah, sannu ku shigo.
Sannu.
Ya ƙarin haƙuri kuma.
Haƙuri sai ma'aiki.
Ya masa gafara. Ya yafe masa.
Sannu, sannu da ɗawainiya.
Wasu abokan hulɗarsa ne ma na harkokin kasuwancin, to kuma suka zo da gaisuwa. Shi sun samu labari suna da aka bayar a talabijin.
Allah sarki.
Eh.
Suna ƙofar gida kenan.
Eh, suna ce ai muku gaisuwa.
Allah ansa.
Alhaji Hamza ne da wani Alhaji Mado.
To, Allah ba da lada.
Eh. Amin, amin.
Allah ba da lada.
Wani zan koma waje, ba abin da ake buƙata ne?
Babu, sai dai suwan mota ɗin da ka kawo.
To.
Ka san yawan mutane. Babu, saura kaɗan.
Eh. Allah sarki.
Sai ka ƙaro wani.
Eh, gashi ba mamaki yau ɗin ma sake samun wasu.
Eh.
To abin da za a yi yanzu, na fita sai in sami ni ya samu ko da aikatan biyar haka.
Kawo. To.
A ajiye.
To.
Da ba san iyaka adadin mutanen da su zo ba.
To. Yanzu sakatare ma suka fita kafin ka shigo.
Allah kyauta haƙuri. To yanzu ka eh haka ne. Na gamu da su da shi da wani direba ne ko? Ba hankali na yi wani waje ban lura ba.
Eh.
Allah kyauta haƙuri.
Amin, amin.
Ya ji kansa.
Sannu.
Sannu. Sannu Sabira, ƙwarai da gaske.
Kai baƙon duniya.
In lokaci ya yi ba tsimi ba dabara.
Barka da yamma. Na gajiya.
Waje na fa izo.
Wajenki, kirta wanda zaki ɗauko sai wannan mai koɗaɗɗiyar dara. Dara ta tashi daga ja ta koma koriya, wannan ina. Zan fa sa a daure ka. Allah ya raba wa iyayenki asiri ki tona musu.
Dan Allah ka yi haƙuri ka ji.
Tashi ki shiga cikin gida. Ni kike wannan murguɗawa bakin? Na da ki idan ya fito ta geya.
Tare abin da ya sa ne kiranka. Ka san dai yau Alhaji watansa 3 kenan da kwana 7.
Haka yi.
Ni kaina na kusa wanki ta kaba.
Haka yi.
To harkokin nan kuma duk da ka sani kai kake tafiya da su. To shine na kira ka in sanar maka ga madadin Alhaji, ƙanina ne wannan.
To, ɗan baba, ɗan baba?
Ɗan baba. Eh.
Haka.
In kana son zama da mu a gidan nan, ka ba shi haɗin kai. Shi ne madadin Alhaji, shi ne wuƙa, shi ne nama. Saboda haka ina son in ji ta bakinka. Ka ba shi haɗin kai na lamarin komai da komai da ka sani.
To, ai shi kenan hajiya. Ai ba wani abu. Mu daman da muke nema cin arziki muke da. Tunda kuma ga abin da kika ce kuma daman abin nan ke ce da shi.
Gaskiya ne.
Shikenan ba wani abu.
A shi kenan, tunda ka ba da haɗin kai.
Sai a tafi da shi. Ba komai.
Madalla.
Ba komai.
To kai ɗan baba ga kanan ga sakatare.
To, dama abin da ake buƙata dai yana yi bari na bari.
To, ai daman tun muna tare da alhajin abin da ya zaunar da ni kenan ma a wajensa.
Ko ba haka ba? Mhm. In haka ta ce za ta kira ka ai maka bayani.
To, to ba komai.
To, a sauka lafiya.
Ba komai. Allah ya sa zan koma ni.
A sauka lafiya.
To shi kenan, yauwa.
Zan koma.
Na gode.
A sauka lafiya.
Sannu. To ka ga yanzu haka da aka yi yayi daidai.
Dan na ga yana da taurin kai wanda da kika yi wannan.
Yauwa.
Kai ya zo ya bata mana bajet.
Biyu shi ma za a yi ta gidan boka da ta bakinka.
Yawwa.
Duk a zare komai ya mayar bankinmu.
Daga hannunsa. Kawai.
Magana kenan.
In ba haka ba, ‘yan uwan Alhaji suna zuba ido.
Duk da samun sa duk da aka yi, wata ran zai ce ina abin nan.
Kwarai kuwa.
Sai je i duba ya ga sinkin fakiti. Ba a bar komai ba.
Komai in ta kama ma mu haɗa gobara a kamfani ba ƙaramin aikin mu ba ne.
Kuma kai har da siyo turare mai tsada haka saboda Allah designer ne fa tsadar ta yi yawa.
Kin gani matsala ta da ke kenan. Ai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Idan baki san miki waɗannan abubuwan ba ai ba zan ba.
To shikenan, na gode.
To ai ni ba ma godiya tsakanina da ke. Ai da abin da na yi miki ina ganin ya dace ne miki ne. Kin gane?
Haka ne.
Idan na yi miki abu na ɓacin rai ni kamar yadda na ga mun daɗe da ke, to ina ganin in ni kika ba zan damu ba. Idan kika yi min abu na godiya na san na cancanta ke mishi isa kike. Saboda haka ba dai tare da mun ɓata lokaci ba, kin san tuntuni nake yi miki maganganu. To ban san dai ya za a yi ba, ya kike gani ni so nake in aiko. Domin duk wannan shashancin na zance a bakin titi ne a ina ne duk a kautar da su.
Yau ai ni na fi kowa farin ciki ma.
Da gaske kike?
Wallahi tallahi so nake ka aiko.
Amma na ji daɗi wallahi tallahi.
Yau ai ni ba abin da ke gabana da ya wuce kai. Ni in ban da kai fa ni ba ruwana da kowa.
To kin san irin matsalolin ku na mata. Wataƙil ko da yake ni abin da na rinka zato ko za ki kawo min wasu matsaloli ko in saurara ko in menene, to amma yanzu kin ga na fuskanci gaskiya tsakanina ni da ke.
Ai ka aiko kawai, kan ma ka ɓata lokaci, kar ma ka tsaya jira, dan jira ba naka ba ne.
Alhamdulillah. To in Allah da ba tare da ɓata lokaci ba za ki ga sako, babban sako kuwa. Eh?
An kasa baki na kirin kuwa sai buɗe yake.
Ni ke za ki sa ni na murna.
Kai.
Eh? Abin da nake zato ne gashi kuma ya tabbata.
Haka ne.
Eh?
Haka ne. Da so girman itaciyarsa bayyana yake, da itaciyar soyayyarka ya isa in ba duniya itacen ƙonawa ko kuma katakon ƙona wallahi.
Allah. Kaki. Wato ni na rasa ma me zan ce miki. To amma furcin nan naki a gaskiya wato yana kwantar min da hankali. Kuma wato yakan tausar da wato zuciyata kamar lokacin da mai azumi ya zo dab da shan ruwa. To ni gaskiya kamar da yadda na faɗa ɗazun na rasa me zan ce miki akan wani al'amari, sai dai in ce na ji daɗi, Allah kuma ya tabbatar mana da alheri akan.
Talaka baya ganin ku.
Haba zai, ai kai ne ka ɓuya, ganin ku sai an cike fau.
A nan ma ai kamar kwabo kike yi. A gaskiya mana.
A'a haba dai.
To ya za a yi kullum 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 zuwa nake da a ce ba kya nan yau kina nan, a ce ba kya nan kun je unguwa kun yi waye shi kenan sai a zo magana a dinga kin.
Yau ni ina nake zuwa?
Kai dai Allah ya san kai ne nacin jaraba ne. Mazzakan ma ni ka rusuna mun fita ka bani guri.
Haka ne.
Wallahi ka bari a zo a same ka. Fice ka ban guri ka kafa.
Hajiya ya haƙuri in dai maganar.
Gilashi kamar wazirin abu.
Ko a leƙo a zo mu gaisa ko dan ba a kawo mana tsaraba ba ne.
A no, wallahi ba haka ba ne. Daman ina da shirin in zo saboda na ji labari a radio tun a can na ji labarin ashe daɗin ku ya mutu. Wallahi ban ji daɗi ba, Allah ya masa rahama.
Amin.
Ina da shirin in zo su da akwai ma wadda aka yi mana engagement da ita da tare za mu zo. An buga aiki da komai. So ta je ta da sallama ne da kakanninta na can Maiduguri, za su ma baki ga mun zo ba.
Ya yi kyau wallahi, ina manna wannan.
Amma sai na ganki ban gane ki ba, kan ko lafiya na ganki duk dai ba yadda na saba ganin ki ba, kin rame kin yi baki wata sabon.
Faruk kai dai bar kawai. An samu canjin rayuwa ne ba kamar wacce ka sani da ba.
Game da me fa?
Ai yanzu in gaya maka, matar babana sai yanda ta yi da babana tun kan yi musu.
Ya
Kuma shi ma kan shi ƙanin baban nawa duk sun haɗe su sun magance su sai yanda ta yi da su, ita da wani ƙaninta. Yanzu ni kwata-kwata ni yanzu ba ni da wata kataɓus ma a gidan.
Ita ce uwar gidanku kenan.
Dama tun ma lokacin ma da baba yake da rai ma ba wani yanci ne da ni ba, tun da shi ma baya iya cewa wani abu a gidan, bare kuma ni karan kaɗa miya.
Eh gaskiya,
Ƙanin babana da ake tunƙaho da shi, shi ma ina zuwa in ɗan gaya mishi complaint ɗina, to shi ma an gaya maka kwata-kwata yanzu baya iya cewa komai, shi ma an haɗa da shi an magance.
eh gaskiya abin a tausaya ne, amma insha Allah zan miki wani ɗan ƙoƙari. Akwai wani mutumi na a wani ɗan ƙauye na nan malami ne, zan sa ya ɗan yi mana aiki akan haka. Saboda haƙiƙanin gaskiya ban ji daɗi ba kamar yadda na ga kamannin ki yadda suka canja, na tausaya miki wallahi. Amma insha Allah I will try in je wajen shi ko in zo ma in same ki mu je a je a ɗan samu a ɗan yi wani taimako da addu'o'i da sauransu.
To ai gaskiya na gode wallahi, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ba wani abu ai tunda ana tare since kuma menene yanzu dan wannan ba wani abu.
Kai ma ai dole kama ba kai mamaki da ka ganni ma a ƙasa ba, wai a ce ni ce nake jiran mota.
Wallahi ne mamaki a ce gaskiya gaskiya na yi mamaki.
To rayuwa ce.
Ke da wani zubin ma direba sai awa 3 yana jiran ki fito ku tafi. Amma yau gashi ke ke jiran mota ta kan titi.
Rayuwa ce ai. Ya za a yi?
Amma gaskiya na yi surprise.
Ban taɓa zata gaskiya za ki min haka ba. Ashe wato duk maganganun da kike roman baka kike. Da abubuwan da na ninka gani tsakanina da ke ashe duk ba gaske ba ne. Yaudara ta kike. Ko ma kika riga kika yaudara. Ko?
Ban gane cin amana ba. Na ga kai wani kicin kicin kamar aiko maka da jakadan mutuwa.
Eh ai gaskiya ne.
Amma me kike nufi? Kina nufin cewa duk abubuwan nan da suke faruwa baki san me ake yi ba kenan. Wato lalle mata a gashe ku kai dinku da yawa yake. Kina ji ku? Idan ana cin aure ba a tura cikinsa. To amma yanzu tura ta kai bango, dole ne na faɗa miki abin da ya dame ni. Nan ɗan baba da safe ya je ofis ɗina. Yake mun magana cewa kuɗi da na aika 50,000 na dukiyar aure. Wai kanin babanki ya ce kwata-kwata wannan kuɗi sun yi kaɗan, an rena min wato ƙarfi. Kuma inda ma na samu labari cewa har da haɗin bakin ki akai. Amma kuma yanzu da renin hankali shine kike zuwa kike gaya min wasu magana. Kina nuna min kwata-kwata baki san me yake faruwa ba. Ni ba abin da zan ce miki a nan. Dama an ce shan kuku ɗaukar rai. Saboda haka abin da na kawo 50,000, to duk da renawa da aka yi kuje na bar muku. Ke kuma na yafi, na haƙura. A je a bawa ɗan ƙaruna yanki talauci. A huta lafiya.
Wannan makirci ne aka kitsa domin a raba mu. Ƙanin babana bai ce komai a kanka ba.
Su kenan abin da zaki faɗa. Mayaudare banza, mayaudare wofi.
Ishak, ai haƙuri, a bincika a hankali.
Munafuka. Ki je da Allah a ba yanki talauci. Ko za ki tsaya ki gaya wannan magana banza magana.
Madalla, yanzu ga wannan zan baka. Ayoyi ne na Alkur'ani wanda aka suke nawar duk wata cuta, in dai ba ta mutuwa ce, insha Allah aka karanta su za a samu lafiya.
Allah ya sa mu.
In za ta wanka sai ta ɗan zuba kaɗan a cikin ruwan da za ta wanka kwana 3 ko kwana 7, insha Allah dukkan magance abin da aka yi wannan na sihiri na samu, Allah zai lalata wannan makircin da suka kulla.
To Allah ya
Sannan kuma idan za ta kwanta bacci, ta karanta ayatul kursiyu kafa ɗaya, ta karanta qul huwallahu kafa uku, ta karanta qul a'udhu birabbil falaq uku, da qul a'udhu birabbin nas uku, ta tofa ta shafa a jikinta gabaki ɗaya. In Allah da Allah zai kare ta daga dukkan wani makirci da za a kukkulla.
Alhamdulillah. To Allah ya taimake.
Allah ya ba mu lafiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya tsare.
Amin. Na gode.
Na gode. In an je a gaida mutan gida.
To na gode. To za su ji insha Allah.
Madalla. Sauka lafiya.
Allah ya sa za a tura.
Hajiya? Hajiya? Hajiya so ba kana magana, kana magana kamar wani abu take a ciki. Me kike ne a ciki? Ina kira, ina kira.
Magana? Ban ji ba.
Kin san wani abu ne? Akan maganar shawarar da muka yanke kan Faruku. Ina gani gara mu kira shi mu gaya mara abin da ya kamata, kuma mu gaya masa abin da muka yanke akai.
Kamar me fa?
Shawarar da muka yi akan maganar yarinyar nan, madalla.
Wacce kake faɗa eh.
Yanzu yana ina? To, ai gara kira shi.
Faruku. Faruku. Yanzu haka kwanciya eh.
Na'am. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum.
Kasu.
Lafiya. Me kake haka ne? Ana ta kira, ana ta kira wajen kai ba. Koma daga can. To, Faruku, mun yanke shawara da ni na mahaifiyarka. Ka san dai wannan abu da ya faru ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Kuma tunda ta Allah ta kasance ba yadda zan yi. Wannan abu tun da gashi har an riga an sa rana, kuma wannan abu ya faru. Haƙuri za ka yi, dukkan mu fa haƙurin nan za mu yi. To kar mu ja da ba, kar mu fasa. Dalilin haka muka riga muka yanke wata hukunci yanzu. Shawara ce kuma. Za ka je gidan aminu nan nawa, Ibrahim Ma'azzam, Alhaji Ibrahim Ma'azzam wanda yake zuwa nake aiken ka. Ka je akwai yarsa da babu Kira ta, ka ganta, idan har Allah ya sa kana santa. Shi a cikin satin nan ma sai a yi. Ko?
Haka ake yi, Alhaji. Kaga wancan ma marigayya da ta rasu dai ba wani hanyar ta aka yi masa ba, ba kuma sa shi aka yi je iganta ba. Yanzu ka sani ko akwai wata wacce ike so ka ce daga mo da kasa ije iga wata ayyukan ta.
Na yadda, na yadda, na yadda, na yadda.
Kai baba.
Akwai wata wanda kake gani, akwai wata a zuciyarka ne? Ko wanda ka gani kake santa?
Eh, akwai.
Ka buɗe baki, ba na so ka dinga magana ƙasa ƙasa.
Akwai wata sunanta Sabira, a gidan Alhaji Sani take.
Sabira. To ke kin ji? Kin fi ni ma gaskiya kenan akai.
Kai da kake cewa ije iga wata.
A'a. To wannan abu dai na bar muku, na bari da yake a hannunku. To alhamdulillah. Allah kuma ya ja mana gaba cikin lamarin nan. Madalla. Bari na wuce. In fita. Dan akwai abin da zan je ne. Ko akwai wani abu kuma na gida da yake rage? Babu dai na sani. To alhamdulillah.
A da lafiya.
Allah ya sa. Amin.
Ni ina ɗan karatu ne, zan koma ɗaki.
La ilaha illallah. Kai, kalli nan ka ga.
Ka ga abin mamaki.
Kai, amma ba abin da ban mamaki. Kana gani kuwa?
Ina gani, wannan da gani kafin gida ne.
A to, kafin gida?
Ƙwarai kuwa.
Amma to yanzu dai yanda za a yi, mu je mu gaya wa hajiyar ko mu samu shi wanda ya samu aiki.
To shikenan.
Ko kuwa?
Eh, sai mu zagaya mu gaya masa ba ƙwarai haka.
Eh to ai ba ma taɓa wannan ba, kalli yanda yake.
Na buga waya na ji shiru, bandan tashi in tafi da kaina in sanar da hajiya. Tunda ina nan ina bakin titi da na ƙetara kawai sai gidan. Tunda a gidan famfo aka haka aka binne, kada su je su tono mana jaraba mu tashi daga aiki gaba ɗayan mu, barka ga.
Hajiya. Kai yaro, gadon Alhaji. Kai yaro, gadon Alhaji ne sai mun ci.
Faruk, kaga wani abun mamaki kuma ni me ya samu Hajiya haka ne?
Ai ke dai kawai ki shiru. Allah ya kyauta. Ai daman shi ramin mugunta an ce gina shi gajere ko? Kawai sai dai kawai wannan sakayya ce ka gani, kar ki damu.
To,
Daman duk abin da ka shuka ai shi za ka girba. A duniya ma ke.
ayin gaya miki, Faruk da kike gani, lokacin da mahaifina ya rasu, shi ya tsaya tsayin daka, ya kwato min gadon da ubana ya mutu ya bari, sannan kuma ya saya min hannun jari, ya kuma tsaya tsayin daka na gama makaranta, ya kuma buɗe min ƙaramin kamfani.
Ai ni ba abin da ya fi damuna a wannan labari kike bani irin kanin kishiyar baba kiɗin nan. Ban taɓa a labarin nan kai wannan mutumin ɗan iska ne. Sai game da Allah inda aka ce. Ni ma wallahi saurayin na da za a yi bikin mu ya ci amana ta.
Ya ci amana ki?
Eh to sai Shi yasa nake na yanzu ni makaranta na.
Shi da kasuwar.